Wani sabon bidiyo ya yi matuƙar bawa magoya bayan jam'iyyar NNPP mamaki, duba da yanayin yadda aka hango gwamnan jihar Kano, ma'ana Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da masu dafa abinci waɗanda ake ganin cewa an ba su kwangilar dafa abincin ne domin taimakawa mutane waɗanda suke da ƙishin ruwa bayan sun kai azumin nasu su samu abin da za su kai ƙasa da hanci, ma'ana dai baki. Lalle babu shakka an hango Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ta miƙa kashedinsa a dangane da masu dafa abincin, yayin da aka ga ya kama su da laifi dumu-dumu, yayin da yake tunanin ganin cewa daidai duk abin da ya baya a baya to ba daidai ake bayarwa ɗin ba. Sai dai a daga bisani yanzu haka ya gano cewa hakikanin gaskiya laifin ba daga ɓangaren su ba ne, daga ɓangaren waɗanda su ma suke da nauyin abin da ake kira da cewa su ma an ba su wani mukami wanda yake na masu kula da girkin, kuma na masu bawa magirkan a kayayyakin abin da ake ganin cewa kamar an raba masu. Yayin da yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gane cewa laifin daga su ne, yayin da yake so a yi mai list ɗin dukkanin waɗanda ya bawa wannan kaya na raba abincin. Injiniya Abba Kabir Yusuf a bayanansa ya nuna cewa lallai babu shakka waɗannan abinciccika da ya bayar, dukkanin inda ake dafa abincin yana so akalla a bawa kimanin mutum 1000 ne, yayin da kuma ya ga tukwanen da ake dafa abincin ba su fi su ɗauki abincin mutum 300 ba ko 200, yayin da yake da haufi akan wannan al'amari yake ganin to ina ne ake kai abincin. Yayin da kuma ya tambaya sai aka tabbatar mai da cewa ana iya dafa buhu biyu a wayannan tukwanen, wanda abin ya matukan bashi mamaki. To ta in an dafa tukane biyu wayannan tukwanen za su ɗauki, in an dafa buhuna biyu wayannan tukwanen za su ɗauke? Hakika wannan abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun yi mamaki su kansu a kai. Yayin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da complain akan irin yawan adadin man da yake bayarwa, yayin da ya ga irin yanayin yadda aka dafa abincin ya karɓa a hannun ɗaya daga cikin waɗanda aka rabawa. Ya duba abincin ya gani, ya duba ya tabbatar da cewa wannan mai bai kai adadin iyayen da ya ce a riƙa zubawa ba, yayin da nan ma ya haufi a kai. Wanda daga ƙarshe dai Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan binciko manya-manyan laifukan da ya yi akan masu dafa abincin ya tabbatar masu da cewa hakika idan dai har ba su kiyaye ba, kawo nan gaba idan ya dawo babu abin da zai sa ci gaba da zama a matsayin masu dafa abincin, kuma akwai hukunci mai tsanani akan kama su da ya yi da almundahana da cuta a dangane da yanayin yadda matsayinsa na mai girma gwamna ya ɗauki babban matsayi ya basu, wanda kuma bai duba ya dubo irin abin da zai kai je ya dawo ba. Lallai babu shakka wannan shine irin hukuncin da zai ɗauka a kansu, wanda shi kansa bai bayyana hukuncin ba, amma ya tabbatar da cewa dai zai tsige su kuma amma zai ɗau hukunci a kan nasu. To masu sauraron mu ne da kullum, ba mu san menene a bakunan ku ba. Shin mai girma gwamna wannan abu da yake yi yayi daidai na zuwa ya fallasa sirrin da yake a ɓoye idan ya ba da wani aiki, ko kuma dai a'a bai yi daidai ba? Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci. Waɗansu suna sa mai girma gwamna albarka, waɗansu kuma suna cewa abin da yake ba daidai ba ne. Ya kamata tun da dai ya baya ya baya ne, don Allah ba dole ba ne sai ya bibiyi abin da yake faruwa, sai dai tuntuɓar abin da ya faru wannan ɗin shi ma kamar za mu iya cewa daidai ne. Sai dai kuma ba mu san menene ra'ayin masu sauraron mu na yau da kullum ba.